Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa saƙo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, haka zalika kuma ka ji abin da aka faɗa, haka zalika kuma ka yi aiki da shi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka al'amura da dama suna ci gaba da faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki da aka gudanar, duba da irin yadda wasu da yawa daga cikin ƙasashe suke kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar hari, domin a kodayaushe ba sa son ƙasar ta ci gaba. Sai dai kuma a yanzu haka maganar da muke muku, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ne ƙasa waɗanda suka tsaya wa ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen ganin cewa ta ƙara samun ci gaba a ƙasar tata. Domin a yanzu haka maganar da muke muku, ƙasashen guda uku sun haɗe kansu har sun tashi wata ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka kai ma ka san da ita. Haka zalika za ka iya bayyana wani al'amari a dangane da ƙungiyar, sakamakon yadda ƙungiyar take iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ƙasashen sun ci gaba. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Ta da ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES da suka hada da Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi wani zama a birnin Bamako na ƙasar Mali, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi gine-ginen manyan hanyoyi na ƙasa da ƙasa da ma batun shimfiɗa layin dogo a wani mataki na sauƙaƙa zirga-zirga tare da matso da manyan biranen ƙasashen uku kusa da juna ta hanyar da za a gina. Sai dai kuma an jima ana ɗaukan irin waɗannan manyan alƙawuran ba tare da an cika su ba. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Tun da ranakun 16 zuwa 18 ga watan nan ne dai na Janairu, ministocin kula da harkokin gine-gine na ƙasashen AES suka yi wani zama domin duba yiwuwar wannan katafaren tsari na samar da hanyoyi na ƙasa da ƙasa na express da za su haɗa biranen Bamako, Wagadugu da kuma birnin Yamai. Sannan da tsarin samar da layin dogo da shi ma zai haɗa waɗannan birane uku na ƙasashen na AES da birnin Kaya a Burkina Faso zuwa Lome, babban birnin ƙasar Togo. Tun dai masana ke kallon wannan tsari a matsayin wata dama da za a baiwa 'yan kasuwa da ma sauran al'umma ta yankin na AES. Farfesa Dikko Abdulrahman na da irin wannan tunani.
Kun san wannan gurin an jima ana tattaunawa akan shi, inda an ga Tanja Mamadu ma a lokacin shi, Allah ji kanshi, ya ɗauki alwashin zai yi wani da abu da ake cewa Porsec. To wannan Porsekin Allah bai sa an ka yi shi ba har Tanja ya rasu. To wannan hanyoyi yanzu an ka yi su, dama ce an ka ba 'yan kasuwa da kuma al'umma gaba ɗaya masu zirga-zirga, tunda babban matsala wanda gare mu yau cikin kasuwanci shine rashin hanyoyi. To wannan hanyoyi an ka yi su, an shafe ma al'umma hawayensu, inda an ka ga sai yawo wajen shekara yau 30 ko 40 da ta ɗauki wannan alwashi, har yanzu ta samu sakamako wanda za a cewa gashi burin da ta ɗauka ta cime shi.
Ganin cewa a baya dai an sha jin irin waɗannan batutuwa na samar da layin dogo daga Burkina Faso zuwa Nijar ko babbar hanya ta Sahara da za ta taso daga Algeria zuwa cikin Nijar har ta huce Najeriya, amma ba tare da an ga wani zahiri ba. To koya ake ganin shi wannan tsari na yanzu na ƙasashen AES zai gamsar da al'ummomin ƙasashen uku? Bana Ibrahim ɗan ƙungiyar farar hula ne da ke goyon bayan waɗannan ƙasashe uku.
Abin da ya sa wanga hanya akwai bambanci tsakanin shi da tsohuwar proje da sai da yawo take, sai ka yau ana iya ce ma an samu tallahi daga hannun Bankin Duniya, ta yarda ta sa tallahinta a samu wannan proje na farko wanda ya kumshi jirgin ƙasa a tabbatar da shi a cikin lokaci wanda bai ɗaukan tsawo sosai.
Daga nashi ɓangare Abdul Nasir na ƙungiyar farar hula ta MPCR na ganin cewa akwai yiwuwar wannan katafaren tsari a samu aiwatar da shi, domin kuwa tun da kiɗi ya sake ya kyautu ita ma rawa ta sake.
Mahuta gare mu shine gina hanyoyi da tsarin da zai ba da dama kasashenmu su bunƙasa, tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Waɗannan abubuwan tsare-tsaren kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da za su ba da dama. Lalle in aka bincika aka gani, kaga wajen fannin tsaro an ɗauki matakai, an yi tsari, an yi abubuwan dama ta ta yi. To muke zaton wanga fannin shi ma da yarda Ubangijinmu Allah za a hokewa a tsare, saboda mun ɗauki darasi.
Ba yau ne dai ake ruwa ƙasa na shanyewa ba, domin kuwa al'ummomin ƙasashe sun jima suna jiran irin waɗannan ayyuka, ko da na tsakanin ƙasa da ƙasa ne, amma sama da shekaru 60 da samun mulkin kai babu ingantattun hanyoyi da aka samu, musamman ma irin hanyoyin express ko kuma na layin dogo da za su sauƙaƙa zirga-zirga ta al'umma da maharkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashe, wanda a cewar Sherifu Haidara, wani ɗan Nijar da ke zaune a Faransa, fatansu dai a wannan karo su ga zahiri.
Ginin hanyoyi abu ne mai kyau, zai rage ma ƙasashen namu wahala. Fatar da muka yi dai kai zan kama wadda muka zangani a zuwa aje dan birgi, mutane su zo su taru, kuma sai an yi shekaru ba a ga komi ba.
Bayan ma dai ga batun na hanyoyi, zaman taron ministocin na AES ya ba da damar tabbatar da tasawirar hanyoyin da suka shafi samar da bankin zuba jari ta ƙasashen na AES.
Inda gwamnatin Najeriya ta haramta ƙungiyar Lakurawa tare da ayyana ta a matsayin ta 'yan ta'adda da dukkanin ayyukanta a ɗaukacin ƙasar. Gwamnatin ta sami yin haka ne bayan shigar da buƙatar a gaban kotu, wacce a hukumance ta tabbatar da wannan matsayi kamar yadda aka yi wa sauran ƙungiyoyin da ke ayyuka irin nata. Ko shin wani tasiri wannan zai yi a yaƙi da ta'addanci da Najeriya ke yi? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Babbar kotun da ke Abuja ne dai ta amsa wannan buƙata da Anthony General kuma ministan shari'a na Najeriya ya gabatar mata, a bisa buƙata ta gaggawa wanda yake a dokar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya da aka yi wa gyaran fuska a shekara ta 2022, dokar da ta buƙaci dole sai an tunkari kotu kafin a ayyana duk wata ƙungiya a matsayin 'yan ta'adda tare da haramta ta. Mai shari'a James Omotosho da ya amince da buƙatar gwamnatin Najeriya a hukunce ya yanke cewa ƙungiyar Talakurawa ta cika dukkanin sharuɗa da dokar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya na ɗaukan wannan mataki tare da ayyana ta a matsayin haramtacciya kuma ƙungiyar 'yan ta'adda. Ko me wannan ke nufi bisa tsarin dokokin Najeriya? Barista Jamilu Tsoho Jega lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Ita wannan ƙungiyar ta Lakurawa, tun da gwamnatin Najeriya ta ayyana su a kan haramtacciyar ƙungiya. Ta yi wannan ne domin ta ga ta'addancin da suke yi ya wuce makaɗi da rawa. Wannan ya zama izina ga dukkan 'yan Najeriya su sani haramtatta ce. Gwamnati tana da damar ta yi musu hukunci irin wanda ya kamata, kuma dole ne a yi ma gwamnati ɗa'a.
Munanan hare-hare da 'ya'yan ƙungiyar Talakurawa suka kai a yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Zamfara, Kebbi da Sokoto, da alakar da ake zargi suna da ita da ƙungiyar ISIS ya sanya jami'an tsaron Najeriya farmasu sosai.
A shekara ta 2013 ne da gwamnatin Najeriya ta ɗau irin wannan mataki akan ƙungiyar Boko Haram, wacce har yanzu jami'an tsaron Najeriya ke fafatawa da 'ya'yanta, musamman a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, duk da cewa an samu sauƙi a matsayin 'yan ta'adda da ma sauran ƙungiyoyi da ke yankin zai yi a yaƙin da ake da ta'addanci a tarayyar Najeriya. Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon kuma ƙwararre a fannin tsaro a Najeriya.
Zai bai ma ƙasa dama ta ɗau mataki akan dukkan wannan abubuwan da ake yi. Ma'ana, duk lokacin da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa, misali UN da sauransu, suke son su ɗau mataki akan ƙungiyar, za su iya. Zai bai ma kuma duk ƙungiyoyin da suke aiki akan ta'addanci su ɗau mataki akan ƙungiyar da abin da take tanada. A taƙaice dai, ya bayar da dama na ɗaukan matakai na magance ƙungiyar Lakurawa a Najeriya.
Ɗaukan mataki na doka dai muhimmi ne a irin wannan al'amari da ke da sarƙaƙƙiyar gaske wanda kotu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. Haka zalika mutane da yawa daga ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ma sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan waɗannan labaran da suka saurara. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar yanzu za ta fara ci gaba wanda zai zamto abin kwatance ga ƙasashe da yawa, domin ganin yadda ƙasar take tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa ta kare mutuncin kanta da kuma ba wa mutane da yawa muhimmanci a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan hakan. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.